Shin kina cikin ɗaya daga cikin matan da daga sun zo sun shayar da jariri kawai sai su kwantar da shi su yi tafiyar su? Idan kina ɗaya daga cikin waɗannan matan, ki tabbatar kin zauna har ƙarshe, kin kalli wannan bidiyo har ƙarshe, kuma ki tabbatar kin yi sharing wa mata masu irin halayenki. So, assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani, sunana Falmata, mai gabatarwa a cikin shirin lafiyar a tashar lafiyar yaranmu, inda muke faɗakar da iyaye mata kan abubuwan da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu, duk a cikin harshen Hausa. A yau za mu tattauna ne akan matan da daga sun zo bayan sun shayar da jaririnsu, ba tare da sun jira yaro ya yi gyatsa ba, za su ajiye shi su tafi. To, bari in faɗa muku illan wannan halin naku. Kin ga ƙiuya ba shi ne ba, daga zaran da kika haifi yaro aka ce miki kin zama mama, to ki tabbatar aiki mai nauyi ne ya faɗa kanki, kuma hakkin yaro ya tattaro ya koma kanki. Idan kika yi sakaci ko kuma kika yi wasa yaro ya shiga rashin lafiya ko kuma ya rasa rayuwan shi saboda sakacinki, to Allah ba zai ƙyale ki ba. To, abu na fari, abun da ya kamata ki sani a nan shine ya ake shayarwa, sannan kuma me ya kamata a yi. Da fari, kafin ki shayar da yaronki, ki tabbatar in kin zo za ki shayar, ki tabbatar in kin fara shayarwa ba ki tashi a wajen ba har sai kin ƙara zauna shayarwa. Dan ba wai kina cikin shayarwa mai gida ya ce min miƙo buta ta za ki tashi ki miƙo buta ba. Ki ba mai gida haƙuri, ki ce yaro fa yana feeding, ai haƙuri na ɗan wani lokaci ne. Zai baki ɗan nan da awa 1 dai za ki gama, awa 1 ko awa 2 hakan nan yaro zai gama tsotson nono. Ki tabbatar kin sa shi ya yi gyatsa kafin ki ajiye shi. To ya kina ta ce cewa a sa yaro ya yi gyatsa, to ta ya za a sa yaro ya yi gyatsa? Abu na fari da ya kamata ku gane cewa bayan kin sa, idan ba ku kalli bidiyon ba, ku kalli bidiyon, mun yi bidiyo akan yadda ake shayar da jariri. Idan ba ku kalla ba, ku je ku kalla wannan bidiyo ɗin. Wannan kamar a ci gaban shi ne. Bayan kin shayar da yaron ki ya ƙoshi, bayan kin shayar da yaron ki kin tabbatar da kuma cewa wannan yaron ya ƙoshi. Mu ƙaddara mu ce wannan shine jaririn mu. Kun kalla, bayan ya sha ya ƙoshi, sai za a ajiye jaririn a nan a kafaɗa. In kin ajiye shi a kafaɗa, za kina shafa bayan shi. Idan kina shafa bayan shi, za ki ji zai zo ya yi gyatsa. In ya yi gyatsa, kika tabbatar kin ji gyatsa. In kin ma ya yi gyatsan baki ƙara tabbatarwa, ki bari ya yi ko sau biyu hakan nan. Idan kuma bai yi gyatsa ba, ki bar shi ya zauna a nan kamar na minti 10 hakan nan kafin ki ajiye shi. Dalili kuwa, idan har yaro bai yi gyatsa ba, zai iya amayar da wannan nono da kika ajiye shi. Saboda a ce yaro ke ne kin ci abinci kin ƙoshi, idan kin kwanta ni tashi kina tashi da ƙorafi ko wani abu makamancin haka. To haka zalika yaro ma, idan kin yi za ki ajiye shi a kan nan, bayan a kan nan za ki lura da fuskar shi, za ki ɗan juya fuskar shi, yana jikin shoulder ki hakan nan, kina ɗan abun nan nashi, kina shafa bayan shi, za ki ji yayi gyatsa. In yayi gyatsa yayi mai kyau, ki tabbatar kin ji yayi mai kyau, sannan ki ɗauke shi, sannan ki kwantar da shi. Haka ake yi. Idan har bai yi gyatsa kin ji ba ko wani abu, sai ki zauna kamar minti 10 to minti 15, sai ki ajiye wannan jariri, sai ki tafi. Dalili kuwa da ya sa muke cewa muna ta azaza mutane akan cewa su tabbatar fa yaron nan ya yi gyatsa kafin su a ajiye shi su tafi. Idan kin zo ki shayar da yaro jariri kin ajiye shi, idan ke mai lura ne, in kina kusa, idan abu ya faru za ki iya noticing. Idan kuma ke daga kin shayar kin ajiye jariri kin juya kin fita, to Hajiya ta baya da ƙura da za ki iya rasa rayuwar yaron ki ma ba tare da kin sani ba. Bayan kin abin da bari in faɗa muku abin da zai faru idan har baki ajiye yaron ki ya yi gyatsa mai kyau ba. Domin hakan ya baki ƙwarin gwiwan tabbatar da cewa ko da maƙociyarki ne ta haihu, idan ta yi shayarwa, dole ki tuna mata kin ajiye jaririnki ta yi gyatsa ko bata yi gyatsa ba. To, a idan har kika ba yaro ruwan nono ya sha ya ƙoshi, baki shayar da shi, baki kwantar da, baki sa shi ya yi gyatsa ba, kika ajiye shi, zai amo wannan nono da ya sha ɗin. Zai iya fitowa ta baki, zai iya fitowa ta hanci da dai sauransu. Kun san kuma cewa ya hanyar numfashi shine ta hanci da ta baki. To idan har yaro ya shaƙi yaron nan, idan babu mutum mai kusa ko kuma babu kawo mishi ɗauki na gaggawa, za a iya rasa rayuwar wannan jaririn. Kun gane ba? Za a iya rasa rayuwar wannan jaririn. Shi yasa yana da kyau, abin rigakafi ya fi magani in ji Hausawa, ko kuma Bature ne ya faɗa, ban sani ba, ku ajiye mana shi a comment section. To idan har yaro bai abin nan ba, zai iya amarwa ta hanci, ta baki da dai sauransu. To kin kalla, idan har kin gama shayarwa ke baki ajiye shi yayi gyatsa ba, kin bari kin tafi. Idan yaro ya amayar, ya cire waɗannan abubuwan, ya fara fita ta hanci, ta baki, kuma ba kya kusa fa, sai dai ki zo ki tsinci gawa. Allah dai ya rufa asiri. Shi yasa yana da matuƙar kyau idan kin gama feeding, ki tabbatar kin zauna kin sa yaron ki yayi gyatsa. Kin ɗan zauna ko ta 10 to 5 minutes, sai ki tashi ki tafi. Kin ga ba abin da ya faru. To idan kuma har cewa a baki sani ba, kin ajiye yaron ki baki yi gyatsa mai kyau ba, kin ajiye shi, da kika zo Feeding sai kika lokacin da kina sha, kika kalla cewa yaro ya maido ruwan nono, kika tabbatar cewa ya fara fita ta hanci, ta baki, abu na fari da zaki a matsayin ki na uwa, ki tabbatar kin sa bakin ki kin zuƙa, kin zubar a gefe, kin zuzzuƙa, kin zuzzuƙa. Na fari dai, idan yaro yana yi, zaki juya shi gefe inda in zai zuba, zai zuba ta gefe ne da abun nan. In kin ga still yana fita, ki ja abun nan, in zaki iya da ki zuƙa ki zubar, in ba zaki iya ba kuma, in kin juya kanshi ko kin kifa shi, sai ki sauri ki je asibiti mafi kusa da ku domin a baku taimako na gaggawa. Na gode, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen da zarar mun ɗaura.